Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To mun tsaya dai maganar mu akan mace a matsayin uwa, kuma da muka tattauna kun ji irin matsayi na hikima da gata da Allah ya baiwa mata, wanda in har za mu daure mu cije mu bi wannan matsayi, to kuwa daman kamar yadda abin ike babu mai jin daɗi irinmu. Duk da a hakan ma ba za a ce komai ba, alhamdulillah. To amma wajen biyayya mu kuma da ya kamata mu ringa yi wa mazajen nan mu biyayya, to shi muke fata kuma muke so ‘yan uwa mata ku ji darajarku da kimarku musamman a gurin Allah da idon kuma waɗanda muke tare da su. Abin da za mu ɗora kenan a yau, muna tare da Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, ga batunmu nan na yau.
To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, gaɓa ce muka ɗauko jiya akan mace a matsayinta na uwa. Mun faɗi yadda masu tunani na zamananci da suke ganin zamanannen tunani suke ganin mace ya ta kamata ta zama a matsayinta na uwa. Sun yi iya ƙoƙari gurin rage mata wahalhalu da kuma samar mata da nishaɗi. Su a ganinsu wannan shi take buƙata ta zauna lafiya. Wato in aka rage mata wahalhalu, aka mata aka duk wani abu da zai sa ta kujiba-kujiba aka cire, kamar rainon 'ya'yan, a nisanta ta da 'ya'yan, ai waye, duk su sai suka ɗauka haka ne, sai suka samar da gidajen raino da meye da meye duka aka tara, aka samar mata da inda za a raini ciki da waye. Muka ce to wannan kuma hutun jaki da kaya ne, cutarwa ne. Wani labari, wani ma'aikacinmu, Allah ya ji ƙansa da rahama, ya zo Anty Lami, da ya zo sai aka canja wani shugaba. Da ya zo sai ya ga wannan mutumin dattijo ne, amma dattijon nan shi ne mailman, shi za a aika da mail daga nan, sai fa a aike shi kamar daga nan Bishin, a ce zai tafi Bichi a mashin.
A mashin.
Zai je ya kai saƙo. A aike shi Wudil, a aike shi wa'innan duka ma'aikatun na kurkusa da duk inda ta kama. Shi zai tafi post office ya je da sassafe ya siyo jarida. Shi wannan shugaban da ya zo sai ya ce wannan wane irin rashin imani ne. Mutum shekararsa kuma nawa yana aikin nan, a tausaya mar. Ya ce a daina ba shi kaza a kin san mutum yana gama magana, wannan dattijon ba sai ya sa kuka ba.
To.
Ya ce wai laifin me na yi ma?
To za a kore shi.
Eh. Ya ce to in ban wannan ba, ashe shi wannan baban a cikin wannan kujiba-kujibar wani sai ya aike shi ya ba shi 200, 500, kuma nan ne zai motsa, kuma yana ganin kora ba ta zo masa ba sosai. Yana da aikin yi, amma shi tunaninsa, wanda shi ne tunani mai kyau, wanda muke son matan su tafi a kai, shi ne idan baya komai ya zama an karɓe ayyukansa an samar wa wani yana yin ayyukansa. To shi kuma ya sunan kasancewarsa a matsayinsa na ma'aikaci?
Haka ne.
Ai mai hankali yana da wannan tunanin, Anty Lami. Lokacin da ya ga ana ta neman subsidy, ana ta neman yadda za a yi aikinsa ko baya nan. To ai shi in yana da hankali ya san da ƙura. Tunda in dai baka da aikin yi, ka zama redundant, ai wataran da tsoro na kasantuwar ka ma a ci gaba da mu'amala da kai. Wani ya yi doguwar tafiya, sai da ya dawo, ya ɗan zauna a nan Kano ake ba da labarin. Sai da ya dawo, Anty Lami, sai motar shi ta ɗan samu matsala. To ya san wani makanike wanda da a lokacin nan da shi ake ji. Da ya zo sai ya samu makaniken nan. Sai ya ce mishi ai mota ta ce ta ƙi tashi. Ya ce to tana ina gata, ashe makanike an mishi wannan gatan yanzu baya aikin. Sai ya ce a turo mu gani, ya ce ai auto ce ba a tura.
To.
Ya ce to, Ya ce bari ya duba to carburetor. A ce ai ba carburetor, injector ne.
Ikon Allah.
Ya ce to mu yanzu mun zama mutanen banza ke. Ya ce mu yanzu kamar yanzu sanda aka zo ana cikin tafiyar kai jarawa. Wato mutane ba sa gane wani abu, Anty Lami, ko? Aiki fa ko shine ɗan adam. Aiki shine ɗan adam. Sanda aka kawo bankuna suka zo da modality ɗin nan ko aka kawo electronic banking da ATM. Ni a gajeren tunanina tun a lokacin da suka fara yawa sai na ce wannan fa sharri ne fa. Su kuma ma'aikatan banki wai suna ta murna yanzu an sauƙaƙa musu har da ka shiga kanta a ce ka fita mun ga ATM mashin.
Ga ATM can.
Sai ga shi kankace me wannan a ma'aikata 10 an kori huɗu.
To.
Da duk banki in ka je a To banda ma yanzu Allah ya taƙaita, yanzu da ne da aka samu wai technology aka fara kawo ATM wanda za ka iya depositing kuɗi, to kai ko me amfanin ka?
Aikin nasu gashi nan an sauƙaƙa.
To shi yanzu wannan shine wannan wayewar ta zamani sai ta nuna mata wai rage musu aiki shine jin daɗi, shine za su yi nishaɗi su zauna lafiya. Ke kuma mace da kike tafiya baki san idan an ɗauke nauye-nauye baki da aiki me kimaki.
Babu. Wallahi babu.
Da nawa ne yanzu namiji wallahi da 'yar aikin gidansa ta tafiya gara matar ta tafiya. Tunda 'yar aiki in ta tafiya komai na gidan sai ya hargitse.
Tsayawa zai cak.
Mutane suna mu'amalantar ka gwargwadon amfaninka a wajensu. To su amma dangane da alaƙar ɗa mace a matsayinta na uwa, duk dabarar da suka kawo ta zamani ita ce ta ya za a rage mata wahala. Ai wannan aikin da kike wahala ne. Bayan sun ce most of the time opportunity dress like work. Dama tana saka kaya ta shiga kamar aiki. To mai jin tsoron aiki sai ya rasa opportunity. Haka duk a guraren aiki kowa sai ki ga in ya je gun aiki ai aiki kaza wahala, ai aiki kaza tashin hankali. Kuma yana nan wanda ya ɗauki wannan aikin da wahala kuma da shi zai zo wataran yana neman alfarmarsa. Da Allah ya ka taimaka mana da kaza. Shi kuma yana can. Saboda haka wannan shine to shi addinin musulunci tunda wanda ya tsarin wanda ya halicci ɗan adam ne sai ya tsara wa mata ya ba su ayyuka wanda suke da alaƙa da 'ya'yansu domin su samu daraja su ƙulla alaƙa kuma ta ƙud da ƙud da 'ya'yansu. Daga cikin alaƙa ta ƙud da ƙud ɗin da suke ƙulla, Anty Lami, shine Allah ya ƙaddara mahaifarsu ta zama shine jakar da za a raini 'ya'yan. Kuma malaman tarbiyya har na yanzu sociologists da psychologists suna cewa ɗabi'a da yanayin inda uwar yaro take tun yana ciki yana tasiri a ɗabi'un yaro. Shi ya saka mai hikima sai ta kullum in tana ciki za ta fi kiyaye dokokin Allah. Iyayenmu na da da ba su da addini, Anty Lami, ai mai ciki bata zuwa ɗebo ruwa.
Ba ta zuwa. Musamman kogi.
Daji akwai abubuwa da yawa da bata yi saboda an san tasirinta.
Sosai kuwa.
Allah sai ya baki dama ga wani nan abu da zai girma lokacin da kika yi rauni. Na baki shi a hannunki, raine shi yadda kike so ya kasance. Yadda kike so ya miki in kin tsufa raine shi. Sai aka bata wannan tun daga ciki, Anty Lami. Sai kuma aka ƙaddara wahalhalun duk da cikin zai kawo kuma ga wani can kan fanka shi zai yi. Amma bai da alaƙa da yaron. Yaron a sannan bai san shi ba.
Bai san shi ba.
Shi yasa wani da aka ce yana tafiye-tafiye sai ya daɗe. Da ya dawo gidan yaran suka nemi su jefe shi. Kuma ubansu ne.
Ba su san shi ba.
Ba san shi ba. Sanda aka haife su suna yara kuma in ya zo irin zuwan dare zai wataran kan su tashi ya yi gaba.
Ya yi gaba.
To ita ko sai aka ƙallafa su santa. To shikenan wannan kin ga bambancinsa. Kin ga can su sun ce kan ma ki ɗau cikin kar ki conceiving dan ki huta. Nan kuma ashe addinin ni'ima yake so ki dan ki ƙulla alaƙa da 'ya'yan da in kin tsufa za su ji ƙanki. Gaɓa ta gaba sai haihuwa. Sai haihuwar sai ta zama yadda muka faɗe ta a shiri na gaba har likitocin zamani wai suke mamakin yadda ake mance wahala a saka a mintuna. A mintuna. Ya ce wai daga abin da ake yi fa in ana so uwa Anty Lami ta dawo hayyacinta ta warware shine a ɗaga jaririn. To amma wannan da gyara, me gyaran? Idan na gidan auren ne, yadda muka faɗa shekaran jiya waccan, duk biyayyar da zaki iri ɗaya ne, cikin da kika ɗauka haka wacce bata da aure karuwa za ta ɗauka.
Tana jin haushin cikin, wanda ya cikin yana jin tsoronta, yana jin haushinta, ‘'yan uwansa ba sa son ta, ‘'yan uwanta ba sa son ta, ‘'yan uwansa sun tsane shi, ‘'yan uwanta sun tsane ta ita kanta. Al'umma tana ƙyanƙyaminta. Kuma ke ma cikin kika ɗauka, ke kuma babanku yana munna Allah ya sauke ki lafiya, kina munna, mijinki yana munna.
Yana munna.
Anty Lami, duk wahala iri ɗaya ce ko?
Iri ɗaya ce.
Waccan da baƙin ciki a tare da ita, wannan kuma da annashuwa. Ashe wanda ya ƙi sharan masallaci zai yi ta gidan giya.
Zai yi ta kasuwa.
So kin gani mace, mata ku biyo mu, kin ga wahala iri ɗaya ce. Ita waccan tana haifar ɗan, wacce take karuwa ce, neman ya za ta kashe shi take ko ya za ta jefar. Ke kuma suka faɗa likitoci suka ce in ana so a ga warwarewar mace da wuri, a ɗaga mata bebin. Ta waiga gefe ta ga bebin nata.
Ta gan shi a kusa da ita.
Kawai duka jikin immune system ɗinta sai su yi responding, sai ki ga mutum ya zama normal. To tsakani da Allah Anty Lami, da wa'yancan da suka ce maki zo kar ki haihu ɗin, ko kuma ga dabarar da za a raini ɗan a kwalaba, da wanda ya tsara wannan, wane ne ya san ɗan adam? Wahala aka ɗora mace ko kwa ni'ima ce aka yi mata? Mata to ku daina ɗaukan sa a ni'ima. Wannan kuma abin da kuka gani ko shi zai faru idan kin yi haihuwa 10. In kin haihuwa 10, akwai wata babarmu ina da rayayyun 'ya'yanta yanzu ina ko 12 ne ko 13. Rayu ba ta taɓa tagwaye ba kuma.
Ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya. Ta yi ƙoƙari.
Kuma yanzu wahalar ta tafi, kuma sa'arta da bata taɓa haihuwa ba, 'yar boko da za ta ga haihuwar wahala ce, ita ma tana nan ta tsufa. Kuma tana nan duniyar ta zama baƙuwa a cikin duniyar.
To, ba shi ne wasu sai ka ji ana cewa ai wai haihuwa ɗaya horo ce. Amma kuma sai ka ga an koma. Ai ta waccan likita ce da take cewa a minti 5.
Ai me hankali. Eh mana, ai ta manta.
To ka manta.
Wallahi.
An tallake ƙeyarka ka manta.
Yo Allah ya saka maka abu ne kai tunanin zai zalunce ka wanda gwaranci.
Ina.
Ai tsari ne ilahi. To saboda haka wannan ma mun yi muƙaranarsa kenan, cewar ashe wannan haihuwar ba wani abu ne wai aka fifita namiji a kanki ba, ke aka bar ki ki haihu, shi kuma aka ce ba shi ya haihu ba kuma ɗan nasa ne. A'a, an ɗora masa wahala da take kwatankwacin taki kuma mara riba kai tsaye kamar taki. Ke taki ga riban nan, ture kaza ne ebe ƙwai.
Bebe ƙwai.
Shi kuma nasa ya yi, kuma in bai sa'a ba wannan ɗan da shi za a haɗa baki, ke za ki sa ma su tsani uban. To sannan na gaba sai raino, shayarwa. Shayarwa hadana mace ce mai yi, amma kuma wai haƙƙin namiji ne ya ɗauki nauyin gaba ɗaya. Shi ne shari'a ta ce musamman in an rabu, duk da wasu malaman ma dai 'yan ziga-zigin nan suna cewa wai ai ko da auren, wai in mace ta ce ba za ta shayar da ɗa ba, tana da hurumi, shi kenan sai dai a zo a yi yarjejeniya mijin ya dinga biyan ta. Na ce amma dai ba mutunci. In ko aka yi haka ɗan ma in ya tashi ya kawo, ai menene manufar shari'a da take so ta ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin uwa da 'ya'yanta, ai za ta iya zama defeated. In dai ɗa yaro ya fahimci uwarsa ta sha da shi ne sai da aka biya ta ta shayar da shi.
Sai da aka biya.
Duk da shari'a ne. So wannan shi ma sai aka ba ta wannan damar ta shayar da yaron. Saboda haka idan ta zo shayar da yaron ta samu direct contact na yadda ta ƙulla kyakkyawar alaƙa ɗin. Shi yasa daga cikin alfarmomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa babar Annabi Musa, ki tabbatar cewar ashe in dai hankalinki bai gushe ba, shayar da ɗa da Allah ya ce ki ni'ima ne ba azaba ba. Daga cikin to abubuwan da ya mata na alfarma sai yake ce mata kada ki fushi, kada ki damu, zan dawo miki da ɗan nan naki ki samu ki shayar da shi da kanki. Wato bata damu ɗan kaɗai ya kasance a raye ba, ko da yana raye ashe mai hankali in ba ita ta sha da ɗanta ba, ta san akwai matsala, ta san ta samu tawaya, ba ɗaukaka ba ce. To ke da kike ganin wai shayar da ɗan azaba ce, tashin hankali, ta ya za ki kauce don ke kar ki tsufa? Wallahi tunaninki ne yake da matsala, ba shayarwar ce mai matsala ba. Tunda da Allah ya so ai sai a bar Annabi Musa a shayar da shi ɗin. Ita uwar tana zaune tana kallo, ita ma tana jin daɗi, ana yi mata abin da kuke ɗauka shine jin daɗi.
Amma tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya san a lafiyayyen tunani uwa ta sha da ɗanta shine ni'ima daga cikin manya-manyan ni'imomi, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce zan dawo miki da ɗanki ki shayar da shi. Kuma haka ya aka zo aka ta samun mata ana so su shayar da Annabi Yusuf, Annabi Musa, Ya ƙi karɓan mamansa sai da aka kawo uwarsa ya karɓa saboda shayarwar wannan eye contact ɗin shi ma sun faɗa har na zamani, kallo da yaro yake buɗe ido da ke yi.
Musa.
Har masu shayarwar zamanin kuma yanzu sun faɗa sun ce shayar da yaron nonon uwa na wa'innan lokutan ya bambanta, musamman nonon nan na farko da yake fitowa. Ashe ni'ima ce ba azaba ba ce. Shi ma wannan ɗaukan da kike masa, wallahi ko za ki ɗauko duk matan garin nan su ɗauke ki, wallahi ke kika yi asara, kin yi rashi na wani abu, wata dama da Allah ya baki na ki ƙulla da wannan ɗan. Saboda haka in mun kalli ta nan, ashe shi ma wannan ba azaba ba ce Allah ya wa mata da ya ce su shayar da namiji, su shayar da ɗa. Na ɗaya, yanzu an ce ma an yi sabuwar doka, to amma na ɗayan Anty Lami an zo an ce mace ce za ta shayar da ɗa, ta saba da shi, ita za ta yi kaza. Amma kai kuma namiji an ce da cinta da shanta da duk abin da zai ba ta damar yin wannan, kai kuma kai za ka yi. Idan kuma aure ya rabu, in za ka zo ganin ɗan nan sai ka gaya musu, bayan kuma suna wuyanka. Yanzu an ce ‘ya'ya akwai adadin da in sun kai ma ka ba ta gida ko ka kama mata gida. Kuma wannan ‘ya'yan bakka da wurumi in ka so kuma in dai ba ta yi aure ba a same ta da mummunan ɗabi'u ba, dole ka ban mata ‘ya'yan. Kuma kai da wahalar. Kura da shan bugu. Kura da shan bugu, gaddi da amsha kuɗi. To wannan gardiya da amsha kuɗi.
Ita ce da amsha kuɗin.
Kure da shan bugu. Kin ga da a ce namiji yana da tunanin mace yadda na faɗa a shirin baya, da ya koka ya ce gaskiya kamar an fi son mace ba. Amma ba yadda ya iya, haka yake yi. Haka yake yi. Saboda haka kin ga ashe shayarwar nan da a shari'a ta baki ba azabtar da ke ba yadda suke nuna miki, wallahi ba azabtar da ke, chance aka baki. Wata sai ta rabu da ɗan, sai ta aure ya mutu lokacin ma'aiki. Sai uba ya zo ya ce a bashi ‘ya'yansa. Sai ta tafi, sai take ta kai ƙara gurin ma'aiki, sai take ce ya sai na Rasulullah. Sai ce, ya ce, ta ce ina da ƙorafi. Ya ce menene? Ta ce wannan ɗan da ka gani, cikina shine jakar da aka raine shi, mahaifata. Ta ce mamana shine abincinsa har yanzu. Ta ce cinyata ita ce gurin dabdalarsa da wasansa. Ya ce amma aure ya rabu, wannan yana so ya ƙwace min ɗa. Sai ma'aiki ya ce masa anti a haƙu bi malam tanki au kama ƙala. Ke kika fi cancanta ki riƙe shi, shi kuma ya ɗau ɗawainiyarsa. Ke ce haƙƙinki ne. Shi yasa har a shari'o'in yanzu maternal side shi ake fara kalla a riƙe ɗa, sai dai idan an samo sakaci ko wani abu. Amma in ba haka ba Anty Lami shi ne maternal side za a yi. Ashe kin ga alfarma ce da maza suke so ma su ƙwace daga hannun mata. Amma ke kuma yanzu ga ki a gidan uban yaron, ga uban yaron, amma kina ganin ƙasƙanci ne ki goya yaron nan, ƙasƙanci ne ki bashi mama, ƙasƙanci ne ki riƙe masa hannu, ƙasƙanci ne ki wanke shimfiɗar da ya yi fitsari. Yana binki yana ce miki momi, yana ce miki mama, yana ce miki umma. Kin ɗauka wannan sunan na banza ne? Albishirinku mata, a ni'imomin aljanna fa akwai wildanun mukhalladu. ‘Ya'ya ne da za su dinga yawo a cikinku suna gaishe, za ku ga kamar ‘ya'yanku ne, saboda ni'ima ce Allah ya miki rainon yara. Amma an zo an nuna miki kina tafiya ƙarma ƙarma da kafaɗa kamar mariƙin lema, wai ke kin girmi ki sa mayafi a ka ko kin girmi ki goya ɗanki a baya. Ke kika yi asara. Ba nauyi ba ne, wa'yancan 'yan zigan ba su samu wannan alfarmar ba ne. Abin da ya sa da yawa masu ziga ku ba sa iya goyon su yi raino, saboda da halittarsu suke tallasci abinci. Tana tsoron kar ta yi goyo ta sa mayafi a ka, masu ganinta da kyau su sa ta aiki ko su kula ta su daina. Tallan kanta take yi, halittar jikinta shi take displaying ta ci abinci.
Shi ya saka take muku wannan, ke kuma kina nan gona gona, ko kuma wacce Allah ya rufa asiri, amma wai kina kwaikwaitar wanda Allah bai masa ni'imar da ya miki ba. So da haka ki riƙe 'ya'yanki, ni'imar Allah ce. Kuma wallahi Anty Lami ko babu abin da mutum in ya tsufa yake tunowa zuciyarsa da ransa ya kwanta ko sai wahalar da ya ta aikin alheri a baya. Yanzu ki je ki samu wani da ya ritaya ki ji, in kuna hirar shi abin kawai da za ki ga hirarsa ta fi tafiya abu biyu ne. Kin san na ɗaya, ai mu muka kafa kaza, da mu muka yi kwamitin kaza, ai da za a ƙirƙiri Jigawa da mu muka yi kaza. A lokacin fa a wahala yake ganin abin, amma a yanzu da tsufa ya zo masa su yake kalla, ransa yana fari. Na biyu sai 'ya'ya. Kai ai wane ya yi laulayi, wane ai kaza, wane kaza, wane shi kenan abin da zai ji daɗi. So idan aka raba ki da wannan abin ko, wallahi an cutar da ke. Kuma wannan abin da kika yi ko, Allah ya gaya mana marhaloli guda uku da yake halittar mu. Ya ce ya halicce mu da rauni sai muka yi ƙarfi, summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afin wa shayba, sai mu koma raunin. To rayuwar juyawa take ɗauke ta. Allah ya yi ki kina jaririya mai rauni, sai kika yi ƙarfi kika iya kika haifi 'ya'ya. Lokacin da kika haifi 'ya'ya, 'ya'yan nan sun hau matsayinki na da, na rauni da kike da shi. Ke kuma kina ƙuwa, to wane daga ƙuwa ina za ki? Rauni za ki tafi. Su kuma daga wannan raunin ina za su? Ƙuwa za su tafi. Ashe yadda kika mu'amalance su kina da ƙuwa, za ki koma rauni matsayinsu. Ke su kuma za su dawo matsayinki. Sai ki mu'amalance su yadda kike so su mu'amalance ki, sai Allah ya baki. Mu kalli abin a zamanance, Anty Lami, yanzu wasu mazan da Allah su ya ba kula da 'ya'ya, ba za su saka, za su raba uwar da 'ya'yanta yadda sai sun gana uwar azabar da bata taɓa zata ba. Amma Allah ya bar mata 'ya'yan, tunda ita ce mai buƙatar 'ya'yan in ta tsufa. Mun faɗa ba duk namiji ne Anty Lami duk tsufansa wallahi zai munna 'ya'yansa su yi masa ko da alwala ba, ballantana wanka. Wallahi in yana da mata ko a girmanta ya aure ta ko ta fi 'ya'yan da ya taso da su shekara 50. Ya fi jin nutsuwar wannan matar ta yi mai wahalhalu a kan 'ya'yan su yi mata. Ita kuma mace wallahi ko ga mijinta a raye, ko ga mijinta a raye, 'ya'yanta su ɗauke ta su yi mata wanka ko su goya ta in za a wani abu, ya fi faranta mata. Da yawa daga cikin mata wasu in unguwa za su ma inda abin hawa a gidan, 'ya'yansu su tuƙa ta su tafi, ita ya fi mata daɗi. Saboda mace ta fi buƙatar 'ya'yan, sai Allah ya haɗa ta da 'ya'yan. To amma yanzu mun sami 'yan ganganima sun zo ya nuna suke wai 'ya'yan ma da Allah ya tsake shi, shi ma azabtarwa ne, rashin adalci ne.
Ikon Allah.
Saboda haka wannan shi ne. Akwai gaba ta gaba, tanade-tanaden da shari'a ta yi na mace, na uwa ɗin. Ribace-ribacen bayan wannan riba ta ture kaza ebe ƙwai. Bayan riba ta ture kaza ebe ƙwai, ina ga shi za mu bari Anty Lami in kin yarda, sai shiri na gaba sai mu yi ki, sai kuma mu koma normal shirinmu. Inda amma dai a taƙaice saƙon da muke so mu kai wanda yake cikin shirye-shiryenmu na sati 3 da ya wuce shine lallai inna Allaha laisa bi zallamin lil abid. Lallai Allah baya zalunci ga bayin shi, ba zai siffanta ya zalunci ba. So da haka duk abin da shari'a ta hukunta na zamantakewa, Allah domin ribar ka Allah ya baka wannan abin. Domin kai ka ci riba Allah ya baka. Maza za mu zo kansu su ma, amma shiri ɗaya za mu yi musu ko biyu, su ma su gane amfanin iyali a wajensu. Tunda da yawa suna ganin iyali a matsayin wani badin ne, me nai mata. Mata da kuke raina wannan abun, shaiɗan yana gaya wasu mazan fa, kawai dan aure ya haɗa mu da ita, kawai shi kenan, ni zan kaza, ni zan kaza, ni zan kaza. Bayan ga matan can na banza a naira dubu kaza sai kai kwanta da mace, sai kai mu'amala, in abinci ne gashi nan a hanya, in kaza ne gashi nan a hanya, amma ita kawai dan aure ya haɗa mu. To suna fa da wannan tunanin maza. Mata ku dinga kallon ɓangaren biyu. To shi yasa muka ce Allah ba azzalumin sarki ba. Sannan na biyu, mace ki gane wanda ake cewa ki bi shi ɗin, Allah bai ɗauko ƙasƙantacce ba. Mafi yawan lokaci wallahi wanda mijinki za ki ga ko babu aure ya cancanci biyayyar da tafi wacce kike masa. Wani ɗalibarsa zai aura.
Anty Lami ko ba aure girmama shi take, biyayya take masa. Wani kuma ya girmi matarsa da shekara 10, wani 20. Kin ga in dai ke 'yan mutunci ce ko babu aure wannan sai kin girmama shi. Za ki ce wan babban wan ƙawanmu ne, za ki girmama shi ko kuma ya haifan a baba yake. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora min mas'uliya ta kula da rayuwarki. Kin ga ya cancanta. Saboda haka abin da muke so mu fito da shi, duk sanda wata ta kawo muku suka ko wani program ko wani tsari ya kawo miki suka a tsarin zamantakewar addini da al'ada, kada ki garajen karɓa. Tuntuɓi magabata, tuntuɓi masu hankali. Wai me yasa ki tambaye su kawai, wai me yasa aka ce ita mace ita za ta yi kaza? Wai me yasa a addini ko al'ada aka ce? Idan kika ji dalilin za ki san wallahi ya fi ƙarfi akan duk wani ruɗu da wani zai gaya miki. Kuma za ki gane ke ce da riba. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya ko kuma neman shawara. Za mu gintse shirin a nan, insha Allahu za mu ɗora ɗin a nan gaba. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.